أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين على آلائه، وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت، الواحد الصمد، البر المهيمن، مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم. وأحمد الله منه العون والرشد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. إلهي وخلاقي وربي وموئلي، إليك لدى الأعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي وآنسني بتلقين حجتي إذا كان لي في القبر مثوى ومضجع. إلهي أذقني برد عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الخلق أجمعين، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى كافة الناس شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وأنار الطريق وأبان السبيل. تركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم حينا على سنة رسول الله، وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته، وأدخلنا الجنة تحت لوائه، واسقنا من حوضه المبارك بيده الشريفة شربة هنية روية مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Ba haka ‘yan uwa, abokaina da magajiyaina mahalarta wannan waje mai albarka, ina isar maku da gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 13 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya mai kowa mai komi, wanda da yardan shi da tsarawan shi da ganin damar shi muka samu halarta a wannan wuri mai albarka, wurin ilimi, wurin karantarwa, wurin wayar da kai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma wannan jami'a albarka. Ɗaliban da suke cikin wannan jami'a, Allah ta'ala ya ƙara masu basira da haske na ilimi. Malaman da suke karantarwa a cikin wannan jami'a, Allah Ubangiji ya taimake su da basira, ya ƙara masu fasaha, ya ƙara masu wato azanci na isar da ilimi da kuma karantar da shi. Jagororin da suke jagoranci a cikin wannan jami'a, Allah Ubangiji mai rahama mai jin ƙai ya ji kansu, ya tausaya masu, ya ba su ikon sabki amana da nauyi wanda Allah ya labta bisansu. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya sanya ma wannan haɗuwa ta mu albarka. To a gulguje, saboda kasancewar kenan kamar yadda mai gabatarwa ya sanar, akwai a Sheikh Malam Khalid zai zo ya dasa, to insha Allah ta'ala zan je a gulguje. Duk da haka nan kuma tunda Malam Mubarak Allah ya saka mai da alheri, an karmace shi kuma ya karmatsu, kuma tare da haka ya zo ya gabatar da abinda har ma mutane suna ganin kamata ya a bar shi. To ai ni ma ina ganin haka nan. Da kawai a bar shi ya ci gaba da yi, in ya kai ƙarshen lokaci, in ya ƙare abin da ya shiryo shi kenan sai in ɗora. In kuma Allah ya sa Malam Khalid ya zo sai ya ɗora daga nan wurin. Dama ko can ba so ake ba kowa ya ta yi, a so ake a yi ƙayataccen abu gamsasshe, a isar da saƙo wanda yake ya amfani mutane. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara taimakon shi, ya ƙara mai basira, ya ƙara mai buɗi. Lalle kamar yadda mai gabatarwa ya ce, damin tsammanin wato program ta ɗan canza, Saboda malam ya ba da uzurin cewa bai ɗan jin daɗin jikin shi. To kuma daga baya sai ya ji alamun cewa akwai ƙarfi-ƙarfin jiki yana iya zuwa. Dalilin haka ne sai muka tuntuɓi shi Mubarak kai tsaye, aka tuntuɓe shi kuma tare da taimakon Allah ya karɓa. Kaga wannan abin jinjina mashi ne ƙwarai, sannan kuma abin fatan alheri ne gare shi, Allah ta'ala ya ƙara mai himma da ƙwazo. Wannan maudu'in da ya gabatar yana da mahimmanci ƙwarai. Ni wataƙila inda ma shi aka bani da sai na iya shi sama ga wanda aka bani. Saboda wato maudu'i ne wanda muna yawan tattaunawa a kan shi ko wajen karatun ma jami'a, kusan a ɓangaren abin da ya shahi zamantakewa, to yana cikin abin da nake karantar da ɗalibai. Akwai wata maciyar a jami'a ta Larabci wadda muke ce ma al-ahwalu shakhsiyya. To kaga wannan yana magana ne bisa kan zamantakewa, kuma ina cikin wanda aka jingina ma karantar da ita, ana tsammanin ko zan iya. To ina ɗan ƙoƙartawa cikinta. To shi yasa nake ganin kamar wannan ya fi zama kusa da ni. Amma duk da haka nan, to insha Allah zan yi ƙoƙari in riƙe wanga maudu'in in faɗi abin da ya sawwaka a cikin shi. Mahimmancin aiki da kuma zama da gindin kai a musulunci, mutum ya kasance yana da aikin yi, gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne. Addininmu na musulunci yana kwaɗaitarwa ƙwarai game da mutum ya zamanto yana da wani aiki wanda yake, ba wai kawai ɗiɗim ƙunƙu ne shi ba. Addininmu na musulunci yana kwaɗaitarwa ƙwaran gaske akan yin aiki da kuma mutum ya kasance mai samar da wasu ababe cikin al'umma. Mutum ya kasance mai ƙwazo ne da himma wajen neman halak babu hamma. Addininmu na musulunci yana kwaɗaitarwa musulmi ya zamanto mai amfani, kar ka zama musulmi mara amfani. A'a, yana kwaɗaitar duk musulmi lalle ne ya zamo musulmi mai amfani, yana amfanar kanshi kuma yana amfanar ‘yan uwan shi, yana amfanar famin shi, yana amfanar al'ummar shi. Kar ya zamanto musulmi mai kasala, musulmi raggo, musulmi mara himma, musulmi daƙunanne. A ba yarda ba, babu musulmi daƙunanne. Don haka ba a son a samu daƙunannen musulmi koma baya na bayan dangi, wanda shi kullum kawai ‘yan uwa ke ta harari. ‘Yan uwa musulmi, mu sani ƙasƙanci, dukkanin ƙasƙanci ya tabbata ga mutumin da wallahi shi a rayuwan shi baya da program, kawai ɗu ne. Ba bai san me za ya yi ba kuma me ya kamata ya yi. Allah ya zuba mai ƙwaƙwalwa, amma sai ya maida ta irin ƙwaƙwalen tunkiya. Ita tunkiya in sahiya ta yi, meye babban gurinta, babban damuwanta? Ta samu abin da za ta ci ko? To, tumbuleke tumbeke, ba kula ta wando ba kuma ba kula ta riga ba, in dai na cika tumbina, to haba sa'a ta yi. To ba a san ka zamanto kai haka kake, kai tumbuleke tumbeke ne. Kawai kai dai abin da za ka ci, in dai ka samu ka ɗirka ma cikinka wani abu, to oho, komi ya zo daidai. Kawai sai ka je ka yi wanka, ka shace kai, ka komo ƙarƙashin inuwa, in ta zazzaɗa kai ma ka zazzaɗa, in ta gusa kai ma ka gusa. Kana kallon kowa sakarai, masu wucewa kana fassara su, alhali kai ne abin fassarawa. Kana wato yi ma mutane gyara, kai kuma kai kake da gyara, kai baka ma fara aikin ba balle a ma gyara. Kana ƙoƙarin tabbatar wa mutane da cewa ba su iya ba, kai kuma wanda ka iya mi kai? To, da a ce kana zaune kana matsayin musulmi baka aikin komi, wallahi har gwamma a ce aikin da kake ƙasƙantaccen aiki ne. Kai aiki na neman halal ko na neman mutum ya dogara ga kanshi, babu ma wani ƙasƙantacce. Me ƙasƙanci? Ƙasƙanci shine bara, ƙasƙanci shine jiran a baka. Akan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa al-yadul uliya khairun min al-yadi sufla. Hannu na sama ya yi alheri akan hannu na ƙasa. Me ake nihi da hannu na sama? Wanda ya ɗaga hannun shi sama haka? A'a, hannu na sama shine wanda kullum badawa yake, kullum shine mai badawa. Shi kuma hannu na ƙasa fa mai karɓa, wanda ko gyara riga ka kashe kai sai ya zuro hannu ya azaba shi ne za saboda tsabar kaskanci da lalacewa. Eh, ka sa hannu aljihu haka zaka ɗauko salula ko zaka hiddo wani abu sai zaburo. Wai dibi yake bashi za a wannan ƙarshen kaskanci kenan kai. Musulmi bai dace ba ya zamo ɗan kuci ku bamu. Ba daidai ba ne musulmi ya zamanto ya kaskanta, ya lalace, ya taɓarɓare, yana faɗin cewa wai samun naku shi ne namu. A wannan kaskanci ne, ƙarya ne. Samun naku shi ne namu? La ilaha illallah, nan ba musulunci ba ne, wallahi ba musulunci ba ne. Samun naku shi ne namu. Kaji yanda ake karantar da almajirai masu karatun Alƙur'ani, wanda suke tashi da kaskanci wanda kwata-kwata baya da alaƙa da musulunci. Tun yana ɗan ƙarami, kawai sai a nuna mai shi ai ƙasashe ne, kawai bara ce ya kamata ya ɗora zuwa yanayi. Yanzu almajiran da suke shiga gida-gida suna bara, cikin bara su cewa suke inna uwata, inna uwata Allah ba ku mu samu iya, samun naku shine namu iya, Allah ya ba ku mu samu iya. Ka ji wa saboda lalacewa, don Allah ga yana da zuciya kawai cikin jikin shi. Ai an ga kawai babu zuciya. Ni na tunanin akwai wasu mutane waɗanda saboda ragwancinsu da kaskancinsu da kasawansu, inda za a ɗebo su, a hwahe su, likitoci su zo su hwahwa su diba, kai ban tunanin an tar da zuciya cikin jikinsu. Ba za a tar da zuciya ba saboda babu ita ne kwata-kwata. Yanzu zuciyar da tsakaninta da Allah ita kallon take, wai har ma mutum addu'a za yi wai sai ya ce Allah ya baka dan ka bani, saboda na san in ka samu na samu. To kai me yasa baka roƙon Allah ya baka kai ka bashi? Wannan kaskanci ne da lalacewa. Ka dawo kana roƙon Allah baka wani Allah da ya ƙara maku buɗi, ai mun san da kun samu mun samu, Allah maku buɗi, a ƙarya kake. Kawai ka tashi ka bi hanyoyi. Bahaushe yake cewa wai kasan shi Allah a ƙa'ida ta musulunci ba a jingina mai wani abu sai abin da ya tabbata shi ya faɗi ko? Wannan yana cikin kuskuren Bahaushe. Ya ce wai Allah ya ci, tashi in taimake ka. Ah, magana tana da mahimmanci mai kyau ce, amma bai kamata a liƙa ma Allah ba. Sai in akwai dalili ƙarara. Ka ce ai ƙa'ida ta rayuwa shine mi, ka tashi tsaye sai Allah ya taimake ka, to in kai haka nan ka yi daidai. Tabbas tun mutumin da ya tashi tsaye ya motsa, to Allah ta'ala yana taimakon shi. Wai ka san da cewa idan ka zama ƙunƙu baka motsi, to gaba ɗaya isar mutane kake. Za ka ishi uwarka, ka ishi ubanka, ka ishi ‘yan uwanka, ka ishi ‘yan unguwarku, ka ishi al'ummar gari, da kai zama kawai baka da wata kima, baka da daraja. Shi sa wani lokaci ko baka da aikin yi to ka ɗan ɓace yana da kyau. Ka ɗan ɓace a ɗan yi kwana kaɗan ba a ganka ba, wannan abu ne mai mahimmanci a rayuwa. Amma kullum ga kanan kuma baka komi ba, ka san abin da ke burge mutane a ce baka tai ko ina ba kana nan kullum. In ya zama na kai kana da wani aiki wanda kullum sai dai a ci ƙalƙashinka. To wallahi mutane suna son a ce in ma suka ji za ka yi balaguro haushi kake ji, suke ji. Amma in ka zamanto kai kana cikin irin mutanen da kullum ma kyamce-kyamce suke, ina amfaninka ba wani bai ma san ganinka. Yasa na ka dan uwanka ne na kusa kusa ka zo kana mai magana juya maka. Ina wani ba ka kai jin na. Ce ina jin ka gai mana. Bai ma san kallon ka. Saboda ya san da ya gane ka kawai zaka zo kai kaskaci. Duk inda ka liƙe to jini ne kawai zaka sha. Duk inda ka makale kawai zaka kwankwaɗi jini ne. Don haka bai ƙaunar ganinka. In kana son ka gano cewa zama wuri guda da rashin motsi matsala ne, ka kalli misalin teku da ruwan da ba na teku ba, ruwan da ke girke waje guda ba ya tahiya, da ruwan da ke gudu yana gudana, wane ne kalite? Wanda yake gudu yana gudana ko?
Ya yi inganci, ya yi zama qualité, musulunci ya yarda a yi ibada da shi. Shi ke samun tsarki, shi yake samun nagarta. Saboda mi? Saboda yana motsi, yana tahiya. Shi kuma ruwan da yake girke waje guda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ma yayi kashedi akan a ɗauki mataki akan wannan ruwan. Saboda mi? Saboda karamcin amfanin shi, kuma dandana yake samun matsala, saboda waje guda yake. In kana so ka gano wannan misalin da kyau, wani lokaci motsi ko ɗan yaya ne, duk yanda kake rena shi, to motsin nan yana iya janyo maka alkhairori. Wallahi, ai in kaga mutum yana rena aiki, wannan ba ma mutum ba ne, mutum mutumi ne. Ai ba a rena aiki. Aiki na neman halak ba musamman ma wanda yake HD ne wayayye, wai ya waye yayi karatu, sai ya ɗora ma wani dariya wai kan aikin shi. Ka sana cikin abubuwan da ke cutar mu ha, akan mu nemi aiki, wai guda yake a gan shi a mai dariya, a ce shi yake aiki kaza. Yo, wanda ya ma dariya, jahilcin shi da duhun kan shi ne ya sa ma dariya. Inda a ce mu mun san abin da muke, da yawa daga cikin masu ma wasu dariya, wallahi su ne ya kamata a ma dariya. Contraire ne, juya lamarin, kai ya kamata in ma dariya, amma kawai saboda lalacewar duniya da juyewar lamari sai ka dawo kai kake mana dariya. Kura ta ce ma kare ma yake. To ka kalli rana, me yasa mutane kullum ba su gaji da rana ba? Tun da aka halicce ka, ko da ka buɗe idonka, kaga rana tana tahiya ko? To akwai radda baka da bukatanta. Wani bi ma in sahiya ta sai ka ji ana adiba a gaba ta huto ba, ana shauƙin ta huto, ana ƙaunarta. Ka san ko me yasa ake ƙaunarta? Saboda ɓoyewa da take, motsi take ita ma, tana tahiya tana aiki. Inda ta yi tsaye, Imamu Shafi'i ya ce, "Wa shamsu law waqafat fil falki da'imatan lamallaha nasu min arabin wa min ajami." Ya ce rana inda ta yi tsaye cik waje guda, da duk ta ishi kowa. Babu wani mai marmarin, da Allah wani ya taɓa marmarin ya kalli sama ya gani? Saboda mi? Saboda sama tana nan tun da aka yi ta tana. Kai kawai kai marmarin bari in kalli sama. A'a, ba ta cikin abin da ake shauki saboda ba ta motsi. Amma rana da yake tana motsi, kullum ma jiranta ake, kullum neman ta ake, har leƙonta ake, wai ta huto ko ba ta huto ba. Kenan tana da daraja saboda motsinta. In kana so ka gano motsi ya hi laɓewa kamar yadda Bahaushe yake faɗi, ka kalli duk wani abin arziki a duniya, ka ɗauko diamond, ka ɗauko zinariya, ka ɗauko azurfa, kai, ko da kwalli ma, duk waɗannan abubuwan da na zano suna da daraja ko ba su da daraja? Suna da ƙima ko ba su da ƙima? To don Allah, ka je ka kai ziyara garin zinariya ka tarra in tana da daraja can wajen ‘yan uwanta. Ita zinariya ta san zinariya tana da daraja? A saboda mi? Saboda duka dangi ne. Ita ma duk iri ɗaya ne, suna zaune waje ɗaya, don haka bata san amfaninta ba, bata san darajarta ba. Amma yaushe zinariya take zama zinariya mai kima, mai daraja? Lokacin da aka ebo ta aka tabbaro danginta. To in ta sai ta zama abun girmamawa, abun mutuntawa, har wani ya kimama wani kulli saboda ita, har wani ya kashe wani saboda ta yi daraja, ta baro gida. Wani mai hikima ya ce, kai kwalli ma da kake ganin shi, abin da ya ba shi daraja har mutane suna ɗaukan shi har a sa cikin kwaba. Ka ga mace ta sau kwaba mai tsada, ta shahe ta, ta gyara ta, an mata fancir. Ita da kanta ba za ta shiga ciki ba ta yi zaune, amma za ta iya ɗauko tandun kwalli ta aza, saboda shi yana da daraja. Wai ka san me kwalli? Wani hukunku ne fa daga cikin ƙunƙaye. Wani ƙunƙu ne, in shi wannan kwallin in ka je can garinsu, bai da bambanci da sauran ƙunƙaye, ko yana da bambanci? Duka sauran ƙunƙuna iri ɗaya ne, amma abin da ya ba shi ƙima har ake sunguma shi, har ake zuba shi ga ido, mahi ƙimar abu a cikin jikin ɗan adam, ido yana cikin ababe masu ƙima. Amma za a ɗauke shi a kai shi cikin ido saboda matsayin shi ya kai. Wallahi moci ne ya ja ma kwalli wannan daraja. Inda ya zauna can cikin dangi ba moci da bai same ta ba, ko ya same ta? To ashe ‘yan uwa, duka waɗannan misallan suna nuna muna darajar abu. Darajar abu da ƙimar shi shine zamanto yana moci. Kuma musamman ma motsin da ya kama sai ka bar ƙasa. Safir tajid iwadan amman tufariquhu. Wala takun min firaqil ahli fil huzni. Kar ka kasance kai kullum damuwarka shine ka bar garinku, ka bar garinku. A kasawa ne wannan, namiji baya wannan lissafi.
Duk inda mutum yake samu, matuƙar namiji ne, to shi can ne garinsu. Amma namiji bai yanke ma kanshi cewa shi dole sai kaza ko sai wuri kaza. Wannan kasawa ne. ‘Yan uwa, yana cikin ƙasƙanci, wallahi, musamman ma ga ɗalibai waɗanda suka yi karatu, ko karatu na larabci ko karatu na boko misali, wanda suka yi wannan karatun, sai ka samu ɗalibi wai ya yi karatu har ya ƙare, wai ya dawo yana zaman jana'iza bakin ƙofar gidansu. Ya yi karatu ya ƙare, amma ya dawo yana zaman jana'iza. Kawai ka tarra buga tagumi, yana kallon duniya, wai mi, wai bai samu aiki ba. La ilaha illallah. Baka samu aiki ba, to zauna nan ka same shi. Wallahi wannan lissahin da wannan tunanin dole ne, amma wani bi wuya tana sa ma in ma mutum bai yi ba don Allah, wuya tana sa dole mutum ya canza shi. Duka yawanci abin da ke cikin kwakwalen masu karatu, élève da étudiant, kowa so yake mi, ya samu diplôme, yana gama samun diplôme, a samu wata biro mai sanyi a ɗora shi, a kawo mutum 15 a ce su za su mai hidima, wanga shi zai ɗora dawa ma shayi, wanga shi zai ɗora ma kaza, shi irin wannan rayuwa ce kawai ke imagine. Ina ka faɗuwar was. Kamata a ce, tunda dai kai ka yi karatu, ya kamata karatu ya bambanta da jahilci. Wallahi ya kamata a ce wanda ya karatu yana da bambanci da jahili. Amma in ya zama na yanda jahilai ke zuwa su yi zaune suna kyamce-kyamce sai dai a basu, kai ma wai ka yi karatu, wai me matsalanka? Wai gwamnati ba ta ɗauke ka ba, kullum kana ta tsuki, kana ta mayar abubuwa sun ƙi tafiya da kyau, wai gwamnati ta ƙi ɗaukan ka aiki. Na sha faɗi kuma ina ƙara maimaitawa gaba gaɗi. Matalauci, matalauci wanda ya zaɓi ya mutu maciyaci da talauci shine wanda yake jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki. Ko gobe, in dai kai baka iya sama ma kanka aiki ka zauna da gindin kanka, so kake gwamnati ta ɗauke ka aiki ko? To in ta ɗauke ka aiki ta ɓamɓaro ma aiki. Me yasa nace ta ɓamɓaro ma aiki? Wallahi duk wanda gwamnati ta ɗauke shi aiki, to sai ya rayu cikin talauci in dai mutumin kirki ne. In kuma ba mutumin kirki ba ne ba, in dai an mutumin kirki ne shi. Abin da yasa nace in dai mutumin kirki ne, kun san in ba na kirki ba, ai kun san yanda za yi ko? Eh, zai yi ha babba da ha ƙarami da ha saɓe, ko? Ya yi rub da ciki, ya yi sama da faɗi, ya yi babakere, ya yi sinye. Ya haka, ya haka kawai sai ya sa hannu sai ya wabci. Yanzu inda za a zuwa a bibiyi rayuwar ma'aikatan gwamnati, kowa a mai hisabi tun nan duniya kamin lahira. Ai ka san da za su sha kashi yawa gare su. Bahaushe ya ce in an bi daga daga na ƙure sai ya sha kashi. To inda za a zuwa a bi keke da keke, duk wani ma'aikacin gwamnati sai a ce meye aikinka, sai ce aiki na kaza, nawa ne salary ɗinka a wata? Kaza. Banda shi kana wani buga-buga ko wani aiki ko ba kai, duka ya faɗi a rubuta. Duk abin da ya san yana yi a rayuwa, in aka rubuta abin da yake, sai a zo a yi lissafi. Akwai ƙwararru wanda suna iya huddo mai résultat, sai su yi lissafi. To gida nawa gare ka? Ya ce duka gida 17. Ya ce mota ta hawa kaza. Za ka tarda saboda rashin control mai kyau, har yanzu muna da matsalan shi. Sai ka tarda mutum yana aiki, salaire kin shi a wata 200 ne. Jika 200 yake ɗauka. Amma wallahi sai ka tarda wutar da yake biya gidan shi tana kai ta kusan 100 000. Wallahi ni na ga waɗannan mutanen, wuta kaɗai wadda yake sha gidan shi, sai a rubuto mai facture na 100 000 na wuta. Dan girman Allah, wannan mutumin sai an ce maka mutumin banza ne, ai in sunan shi sallau wajen sallah, in ya hi kamboli sujada, wallahi akwai matsala. Ko bai faɗi ba, wani sai ka gan shi simi simi kawai ya zo da ɗan tafin shi ya shinhuɗa, wai shi ma'aikacin gwamnati ne, amma in ka kalli rayuwar shi a côté ɗaya, kaga yana da wata mota dakekiya wadda ita kaɗai a kullum sai ta ci 20 000. Ita kaɗai mota, ko ba a sa mata essence ba sai ta ci 20 000 kan ɗawainiya da ita. Sai ka ga ɗawainiyar shi da buƙatocin shi da yanke wato rayuwar shi take tahiya. Kai ka san wannan mutumin wallahi ba salaire kin shi bace yake ci. Ya triple ka ya ma mi zan cewa Kan salaire kin shi ya lullumka, ya ruɓanya abin da, to ina yake samo su? Ta ayyukan da ya ce yana yi, aje a bincika aji. To za ka tar da cewa in dai mutum ma'aikacin gwamnati ne kuma da gaske aljanna yake son ya samu, to dole ya haƙuri ya rayu talaka. Amma in ya riga ya yi haɗa da Allah, ya kwashe kayan shi daga Allah, kawai ya zama kawai shi aina mata fanjama fanjam. To in ya zama irin wannan, to lokacin nan ne wataƙilan shi ma fa basir. In yana ɗan cin haram, yana ɗan wasgo nan ya wasgo nan, ya danna wasu, ya tauye ma wasu haƙƙi, ya ma wasu wayo wanda suke ƙasan shi, saboda wai shi mai babbar diplom ce. Dan haka ya san yadda ya ɗora wawwazga na ƙasa gare shi. To in haka nan ne yake yi, to shi ma basir. Akwai masu yin haka nan, amma kullum cikin tsiya da talauci suke rayuwa. In Allah ya ga dama, in yana ɗan haɗa da haram da halal, wataƙila sai ya ɗan ga ya ɗan samu sauƙi sauƙi. Amma ka san wane ne wanda yake rayuwa cikin izza, cikin ɗaukaka, hankalin shi kwance, ba ya tsoron kowa, ba ya shakkun kowa? Wallahi shine mai aikin kanshi. Wallahi na san wani bawan Allah a nan garin Maraɗi, ba sai na faɗi sunan shi ba. Ya yi university ya gama, sai wani ɗan uwan shi ya ce ka diploma ya nema mai aiki, sai ya ce a shi ba ya son aiki, shi zai nema ma kanshi. Kawai sai ya je ya buɗe wata ONG tashi. ONG yanzu haka in na ga sunanta wasu sun san ta, nan kusa take ba nisa, dan haka ba zan faɗi sunanta ba. Kawai sai ya buɗe wata ONG tashi. Da ya zo ya buɗe wannan ONG, sai ya yi amfani da karatun da ya yi. Wallahi, wallahi mutumin nan yanzu a rayuwar shi dai ko, a rayuwar shi bai buƙatar tallahin kowa, kuma mutanen da suke ƙalƙashin shi, wanda gaba ɗaya rayuwarsu sun dogara ga aikin da suke ƙalƙashin shi, wallahi suna da yawa. Ni na san har difitoci wanda suke aiki ƙarƙashin ONG shi, wallahi. Ya gina kanshi, in kaga gidan shi, sai ka dibin gidan wani ɓaɓɓakeken mai kuɗi ne, to kuma dama haka nan ne, shi ma wani ɓaɓɓakeken mai kuɗin ne. Saboda mi? Saboda yanzu a wuni guda yana iya yin wasu harakoki su bugo mashi miliyoyi gaba ɗaya. Ba ya jiran sai wata ɗaya a bashi 200 ko 300. In an ce an ɗaga ya ta tsuki yana jin haushi ya ta zage-zage. An ce an ɗan ƙara kwana 5 ko kwana 10, ba ya jiran wannan. To wallahi wannan mutumin ni rayuwar shi ta burge ni. Kuma ina ganin cewa duk wani wanda ya karatun boko haka nan ne ya kamata. Yanzu shi wannan mutumin da nake gaya muku, wato da'awa da ake gabatarwa a Maraɗi, yana cikin waɗanda duk in aka shirya wani wa'azin jiha ko wa'azin ƙasa sai an je wajen su neman taimako, kuma yana duma musa ya bada, yana ɗeba ya bada. Da Allah, ko malamai da suke da'awa, ka taɓa jin sun shirya wani wa'azin jiha ko wa'azin ƙasa a ce a je wajen wani shafi na duwan ya bada taimako, ko a je wajen wani komisar a karɓi taimako, ko a je wajen wani babban ma'aikaci? Ana haka nan? Saboda mi? Saboda a lissahin mutane su ma miskinai ne. Ko ba haka nan bane? A lissahin mutane su kansu miskinai ne, in dai ana tahiya kan gaskiya. Su ma miskinai ne, saboda haka babu zancen ka je wajen shi. Na rantse da Allah, in mutum yana da iyali, yana tahiya da rayuwa ko, ka san wani shi yake in ya samu salaire mai tsoka yayi, a ce dai ana baka wani 100, wallahi tallahi in salaire ɗinka miliyan 1 ne, ba dai sai wata yayi a baka ba, sai wata a baka, wallahi tallahi sai ka rayu cikin talauci. Ni na ce ma kuma ka rubuta ka aje, kuma ka je ka shiga rayuwar za ka jarraba ka gani. Ko miliyan 1 ne salaire ɗinka a wata, ko miliyan 1 ne, in dai da gaske kai mutum ne mai riƙon gida, mai kula da iyali, da yin da abin da ya dace, wallahi ba su isan ka. Saboda a ƙa'ida ta rayuwa, duk mutumin da Allah ya buɗe mai ƙofar samu, yana samun 200, to sai Allah ya aza mai darga wadda ta wannan kuɗin. Sai dai kaga kullum kawai sai dai a lallaba. Ka je ka tambayi duk ma'aikatan ka shi. In salaire ɗinka ta kai 200, to sai Allah ya kawo ma wasu ɗawainiyoyi daidai da wannan kuɗin naka, watakila har da ɗoriya. Duk in ka ɗauko sai dai ka ɗanyi kullum shi kake baka cika gurinka ba, baka biya buƙatunka ba. Rayuwa sai ka mutu da gurance-gurance cikin zuciyanka, ina son in yi kaza kullum, wataƙila ma wannan gurance-gurancen su kashe ka. Saboda haka duka wannan yana nuna mamu aikin hannu da kuma ba aikin hannu nake nihi ba, kamar aiki na kai, ka samu aikin kanka ko ma menene. Wallahi wannan yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci cikin rayuwa. Kar mu ɗora jiran sai gwamnati ta ɗauke mu aiki. Yau gwamnati ba ma ta iyawa. Da Boko sai wane da wane ke yi. Mutane ba su gane matsayinta ba. Yanzu kowa ya gano cewa ashe akwai abin lasawa. Mutum in ɗa 10 gare shi, to ba zai yarda ba a ce na goman bai yi boko ba, kowa sai ya yi. Yanzu gaba ɗayan mu 'yan Nijar sai mu yi rututu mu zo so muke gwamnati ta ɗauke mai ta kai mu ina, don Allah ta kai mu ina. Ce duk wanda ya boko ya ƙare kawai bai da wani lissahi ko tunani sai gwamnati ta ɗauke shi. To amma kaddara tana ta ɗaukan sai ta ɗauke mu ta kai mu ina, ya za ta yi da mu? Mi na sama ya ci balle ya ba na ƙasa. Yanzu ba ku ga waɗanda ke ga hannu ma ana fama balle, wai wani har murna yake, ai an ce za a yi recrutement, wallahi gwamnati za ta ɗauka, murna yake. Yau inda kana da lissahi kanka yana ja, diba za ka ga su na cikin mi suke samu. Su waɗanda suke cikin an riga an ɗauke sun zama 'yan gwamnati, su me suka samu tukwana balle kai kai murna kai ma ka shigo. Za ka shigo ku ci gaba da taya juna jaje. Shi ne kawai abin da za ku kullum ku ɗora jaje, wallahi kaza kaza, ku ta turanci ga banza. Saboda haka ‘yan uwa, babban abin da ke gina rayuwa kuma yake taimakon mutum, babu kawar mutum ya tashi ya nemi na kanshi, ya zauna da gindin kanshi. Kamata a ce duk wanda ya karatu wannan babbar jami'a ta Maraɗi ya ƙare, kowane ɗaya to yana da wato wata projet wadda zai shiryawa, wanda insha Allahu ƙaramci a samu mutum 1000 ƙarƙashin shi wanda ba su yi karatu ba, wanda suna nan su ma suna samun abin da za su ci. Amma yaushe zai zama kai ka zo uwa kwance ɗiya kwance? Ya zama kai da ake ganin kai ne kai karatu, ka waye, ka san boko, yanzu kai kake jaje baka da aikin. To shi kuma baƙin jahili wanda bai san komai ba, shi kuma sai ya kenan. Wannan ƙasai da Allah ta'ala ya halicce ta kuma ya kawo mu ciki, so yake a raya ta. Raya ta yake so a yi. Kai, bari dai in karanta abin nan na rubuto. In na ƙi duba abin da na rubuto ta ƙila, wato yana daga cikin abubuwa wanda za su baka mamaki. Duk ɗalibin da ya yi karatu ya gama kuma ya tsaya jiran wasu su kama mashi ko wasu su taimake shi, to bai karantu ba ne. Ko ya karantu? Wallahi bai karantu ba ne. In dai da gaske ya yi karatun boko ya gama kuma ya karantu, to koma ba ruwanmu da fakiltan da kai, ko ma mi kai, to ya kamata a ce kai kana da ƙwaƙwalwa mai ja wadda za ka iya buga lissafi ka gani, wai yanzu ƙasa ya kamata in ɗora tarawa ina rairayewa ina saida mutane, ko kashi ya kamata in ɗora kwasawa ina maida shi busasshe ana yin taki da shi, ko mi zan yi? Ya kamata a ce kai kana da projet wadda wasu ma za su ci ƙarƙashinka. Amma kaga ka tsaya kana kallon mutane, in ya tsaya kai mutane kake son su taimake ka, san abu na farko wanda zai fara samun ka? Ciwon ƙasƙanci da mutuwar zuciya. Kawai zuciyarka za ta mutuwa. To shi kuma wanda zuciyar shi ta mutu shi kenan, ko an wulaƙanta shi bai jin wannan wulakanci, ko an ci mai mutunci bai jin wannan cin mutunci. Don Allah in mutum ya mutu sai ka zo ka karya shi, a ce illa kan mashi, kanka ne kama illa. Duk ɗaya an kara matacce in ji Bahaushe. Saboda wanda ya riga ya mutu ba shi, to wannan mutumin zuciyar shi ta mutu. Sai ya je wajen roƙo ko wajen maula, sai aka mai wulakanci. Gobe ma koma za yi, ba ya ji, ba ya ji. To shi yasa wanda ya yi ilimi, ya yi ilimi, ya yi karatu, ya gama, wallahi babu zancen ya tsaya neman kai ko ubanka bai kamata ba ka nemi ya kama maka. Ubanka wanda ya haihe ka ko, ka bar shi, shi rayuwan shi daban. Tana yiwa in ka ɗan yi wani motsi, sai Allah ya sa ma naka albarka, har shi sai ya dawo yana nema gare ka. Amma wallahi rashin motsi ne, rashin motsi ne duka matsalar rayuwarmu. Da kawai da an ɗan motsa an yi haka, an yi haka, shi Allah sai ya gudanar da sauran ya ida ma. Aran nasa man danahumu hana indahum wa man akramatuhu izzatun nafsi ukrima. Mutane da kake gani, duk wanda ya yi ƙoƙarin sai ya kusance su wajen neman abinsu, to zai zama ƙasƙantacce. Amma duk wanda zuciyar shi ta zama zuciya mai izza da karamci, baya jiran wani, baya neman na wani, to sai ga suna karrama shi, suna mutunta shi, suna girmama shi. Wani malami mai hikima yake cewa mutane suna kallon kamar ina da sanyi-sanyi da su, ba ni mace masu.
Yaquluna li fika inqibadun wa inna ma ra'aw rajulan an mawqifi dhulli ahjama. Yace su ko ba su sani ba ni wani irin mutum ne wanda ban yadda ba da kaskanci. Shi yasa kwata kwata ma mu'amala ta da mutane take nesa da nesa. Yace ban yarda ba da kaskanci saboda su mutane duk wanda yake tunkara su yake neman ya jawo su, to wulakantar da shi suke. Wanda yake nuna yana nesa da su sun yi girmama shi. To yau da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mama haka. Wani sahabi ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, ina son ka gaya mana abin da in na aikata shi mutane za su so ni. Me ya ce? Tambayar da yayi, ya ma'aikin Allah, so ne ke ka faɗa mani wani aiki wanda in na aikata Allah zai ƙaunace ni kuma mutane za su ƙaunace ni. Sai manzo Allah ya bashi amsa ya ce, abin da za ka yi Allah ya ƙaunace ka, ka yi zuhudu a duniya, kar ka zamo bawan duniya. Kar ka zama bawan duniya, to in kai haka shi Allah zai ƙaunace ka. Abin da za ka yi mutane su ƙaunace ka, ka nisanci abin da ke hannun mutane. Ya zama ba ka da kwaɗayin, ba ka jiran wani, ko babanka ba ka jiran ya maka abu. To in kai haka za su ƙaunace ka. Don Allah, ko babanka wanda ya haihe ka, ya zama na ba kai ɗaya ba ne gare shi, ku da yawa ne. Amma sai ya zama kai ka sha mai kai wajen buƙatoci. Kullum ma in ka bullo da ya ganka kana susa kai, to ya sa awwal ya zo da buƙatoci. Kawai da ya gane ka kawai ya san akwai wata buƙata. Ya ƙaunace ka. Kawai sai ya ji yana ƙaunarka saboda kana yawan roƙon shi ko? Sai ya ji wallahi ƙaunarka yake, ya hisan ka cikin ɗayan shi. Yo ai wani bi da ma ya gane ka zai ƙara murza gashin bakin shi ya ƙara huska ya gyara. To me akai? Me kuma akai? Sai zama kai kawai abin kyama ne. An san da ka zo kawai za ka yi zanen buƙatoci ne. Daga cikin abubuwan da suke nuna mamu mahimmancin aiki da kuma dogaro da kai. Abu na farko shine wannan cikin shi akwai tabbatar da bautar Allah da aikin halal, saboda aiki na halal idan mutum ya inganta niyyan shi to yakan iya zame mai ibada. Kaga ai asalin aikin halal na neman abin da zaka samu ka rayu asalin shi halal ne ko? To amma ita halal in mutum niyyar shi ta zamo mai kyau sai ta zame mai sanadiyya na samun kusanci ga Allah. Ma'ana da aikin ka wanda kake yi na dogaro ga kai kana ƙara samun kusanci ga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani mutum da ya taɓa cin wani abinci mahi alheri kamar wanda ya ci abinci ta hanyar aikin hannun shi. Mahi alherin abincin da zaka ci shine abincin da ta hanyar aikin hannunka ka samu. Kaga mutum yayi zuwa ya samu, wallahi wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Kuma in kana son tsiya ta sabko maka da bala'i, ka je ka ci dukiyar mai aikin hannu wanda wahala yayi ya sha zuwa ya samu kuɗi. To ka je ka ci irin wannan dukiyar. In dai kana shakku wai Allah yana kama azzalumai ma ko ba ya kama su, to ka je ka bari sai ka ga mutumin da ya sha wuya yayi zuwa ya sha wahala ya aiki, sai ka je ka ɗauke mai kuɗin shi. Ina maka rantsuwa da Allah, wallahi sai ka ga sakamako, wallahi sai ka gane shi. Ko kuma ka zalunce shi, shi ya sha wuya yayi zuwa. Ka gaya mana a tarihi wane ne, wane DG ne, wane manaja ne wanda ma'aikata ke ƙalƙashin shi suna zuwa suna shan wahala amma yana zalunta su kuma aikin shi ya ci gaba. A tarihi waye ya taɓa haka? Aikin shi zai taɓarɓare kuma duk wasu rukunai da shika-shikai na lalacewar shi sun tabbata. In dai zamana shi gurin shi shine wannan masu shan wuya su sha zuwa su sa wahala kawai su ne zai ɗora danne ma haƙi yana canye masu ko, to Allah kan ma ka mai addu'a dan ko ba kai ba sai Allah ya kama shi. Saboda haka yana da kyau Annabi Dawuda alaihi salam cikin annabawan Allah, shi ya kasance baya cin abinci a rayuwar shi, baya cin abinci kawai hakan sai wanda ya ta aikin hannun shi. Kawai ka kawo mai abinci ka ce kyauta ne, sai dai shi ma ya ba da kyauta. Kawai ka kawo mai abinci ka ce a zo a ci, ya ce a shi baya cin abinci ma ne kwata-kwata sai in ta hanyar aikin hannun shi ne ya samu wannan abincin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To ka dibi Qur'ani, ka karanta Qur'ani, ka ji yanda Allah yake jinjina mashi, yake yaban shi game da mi, game da ayyukan shi wanda yake yi. Allah ta'ala wato ya ce i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ta'ala ya hore masu aljannu ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat.
Shugaban makera na duniya kenan, Annabi Dawud. Inda Annabi Dawud ya ci gaba da rayuwa har zuwa yanzu, da kaga technology da zai kawo a ɓangaren kere-kere. Wallahi ba za a hi shi ba. Ai kowane zamani Allah yana hore ma annabin zamanin abinda mutanen zamanin suke takama da shi. Ina tabbatar ma da inda wanga zamanin namu za a turo annabi, da annabin technology. Da za a turo shi, da ba su bane babban abin da ake tunƙaho da shi ake takama. To da wannan annabi in ya zo da wata technology, da sai ka yi mamaki. To inda Annabi Dawuda ya kai yanzu, da ka ga jiragen da Annabi Dawuda yake kerawa, wataƙila sai ya kera jirgi mai ɓacewa. Wanda shi in ya tashi ba wai dan can ganshe kai bacewa ne za, kuma ba irin wannan ba na America wanda ya ɓace aka halbo shi. Wannan bai ɓace ba kenan. Ai akwai na kwanan nan wanda ya ɓace aka halbo ko, to ba wannan ba ɓacewa bace. Ai in ka ɓace kawai ya kamata a ce ba a ganin ka. Suna ta jiji da kai wai su jirgin su ai ɓacewa yake, ba a ganin shi, ba a ganin. Aka ɗauko jirgi aka halbo shi gaba ɗaya ɓataccen. Yana cikin ɓacewar tashi aka halbo. To ba wannan hiran. Da kaga abubuwan da Annabi Dawuda zai ka, kana ganin yanzu yanda ɗan adam ya ci gaba, Allah ya buɗe mai ƙwaƙwalwa, duk wasu ababe cikin sauƙi. Da a tura saƙo sai ya ɗau lokaci, amma dan da nan yanzu saƙo sai ya je komi. To wataƙila inda akwai Annabi Dawuda har zuwa yanzu, saboda shi ne shugaban maƙera, shi da ba tura saƙo ba ne, a'a, ɗan adam zai ɗora turawa da kanshi. Da yanzu ana son a tura ka America, kawai sai ya saka cikin salula ko cikin wata na'ura, kawai kama a kyamta hakka kai. Saboda haka ya kamata mu gano cewa addininmu na musulunci fa babu wani ɓangare ko wani kote wanda yake baya ciki. Duk inda za ka taɓowa a lungunan rayuwa ko, to musulunci ya haska maka a nan wurin. Abu na biyu daga cikin abin da ke nuna mahimmancin aikin hannu shine wato mutum yana wadatar da kanshi game da roƙon mutane. Ali ibn Abi Talib, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa: la takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika wahanun minka fid din. Istarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa innamal amru bainal kafi wan nun. Innal ladhi anta tarjuhu wa ta'muluhu min al bariyati miskin ibn miskin. Yace kar ka saki ka kaskantar da kanka dan kwaɗayi ga wani ɗan adam ko ma wane ne. Kar ka saki ka tozartar da kanka, ka kaskantar da kanka saboda jiran a ce maka ungo. Yace a'a, fa inna zalika, lalle yin haka, wahanun minka fid din, yana nuna kana da raunin addini. Duk mutumin da da gaske ne yana da addini, wallahi bai ɗaukar tozarci da kaskanci na neman loma tuwo. Yace istarziqillah, ka bi hanyoyi wanda zaka neman arziki daga wajen Allah. Ka nemi arziki daga wajen Allah mimma fi khaza'inihi, daga cikin abin da ke cikin taskokin arzikin shi. Fa innamal amru bainal kafi wan nun, shi Allah al'amarin shi tsakanin kafin da nunin ne. Kun fayakun, an gama. Yace kaga wannan wanda kake jiran ya samo ya baka, innal ladhi anta tarjuhu wa ta'muluhu min albariyati, daga cikin mutane ‘yan adam, miskinu bin miskin, wani miskini ne dan gidan wani miskini. Shi kan shi abin da ka taba ganin mawadaci da idonka? Da Allah ku gaya mana, cikin kowa taba ganin mawadaci? Eh? To amma mun taba ganin mai kuɗi ko ba mu taba ba? Ni dai na sha ganin masu kuɗi. Mawadaci dai ne har yanzu Allah bai haɗa ni da shi ba. Kun san waye mawadaci? To me wadata? Me wadata? Kafar talla wadata. Bukata, wadata shine zamo ba kasan abu ko? Wadata kenan. Eh, ce ai wane shi ya wadatu da mu ma. Rayuwar shi yake ba shi ba mu. Kenan kawai bai da bukatan ku. To aka ce wanga ya wadatu da kuɗi, me ake nihi? Ba ya da su kuma ba ya son su. Amma sai ka tara kuɗi kana ta jerawa, kai mawadaci ne. Amma buƙaci ne kai. To don haka duk inda ka ga wani mai kuɗi, duk tulun kuɗin shi, aka ce wa ya kowa kuɗi a Afirka, sai ka ce wani. To je ka ga yanda ya kowa haukan neman su kuma, don ka gane wannan ba mawadaci ba ne. Wanda ya kowa kuɗi a ƙa'ida ta rayuwa, sai ka tarda kuma ya fi kowa yin hanyoyin neman kuɗi. Ya fi kowa, yana da kamfanin kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza.
Kuma shi ya yi kowa kuɗi. Wannan yana nuna maka ashe Ali bin Abi Talib ya yi gaskiya. Duk wani wanda kake fatan samu wajen shi miskini ne, ɗan gidan miskini. Mai abin gaba ɗaya shine Allah. Don haka ka nema wajen shi, ka tashi, ka shirya ma kanka hanyar neman kuɗi. Daga cikin abin da yake nuna muhimmancin wato mutum ya sama ma kanshi aikin yi, ya dogara ga kanshi, shine tabbatarwa kai da izza da karama. Wannan na riga na gabatar da magana a kan shi, cewa mutum zai tsare mutuncin shi, mutum zai zama yana da izza. Zaka zamantowa kai ba yaron wani ba ne, kuma ba wani wanda zai zo ya ma tsawa. Wallahi rayuwa tana da daɗi lokacin da zama na mutum babu wanda zai mai tsawa. Yanzu ka imajinan ma'aikata, duk yanda ka sha wahala, ka kasa kwana cikin dare, in dai kana da biro ko kai wani ma'aikaci ne, to sahiyan nan tana yi, ka so ko baka so ba, ta ma daɗi ko bata ma daɗi ba, dole sai ka tashi ka tai. Ko ba haka nan ba ne suke? Yanzu wannan rayuwa ce mai daɗi. To amma idan furojen ka gare ka, haraka ka ce, kayan ka ne, sana'an ka ne, aikin ka ne. In ka je, in kana so sai ka yi kwana sai ƙarhe 10 na sahe, in kana so sai ƙarhe 12 na sahe, in kana so sai lokacin da ka ga dama, babu wani wanda zai zo ya ma faɗa ko ya ma mazurrai. Kaga wannan ciki akwai samun karamci da izza a ciki. Yana daga cikin abin da yake nuna mama muhimmancin samarwa kai aikin yi, shine zaka dafa, zaka kama wajen haɓaka tattalin arziki da kuma yi wa al'ummarka hidima. Yau in mutum yana da wata haraka wadda ya buɗe tashi, shi ya amfana kuma jama'ar shi ta amfana. Yana daga cikin abin da yake nuna mana mahimmancin haka, wato hakan yana tabbatar da manufa babba wadda daga cikin manuhohin da ya sama Allah ya halicci ɗan adam bisa ban ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ta'ala ya ce, huwa ansha'akum min al-ard, shine ƙirƙiri halitta ko daga ƙasa, sai ya ce wasta'amarakum fiha, kuma ya neme ku kuraya. Me ista'amarakum? Ista'amarakum ma'anan shi talaba minkum an ta'miruha, talaba minkum imarat al-ard. Ya nema gare ku kuraya wannan ƙasa. Ya ne za a raya ƙasa? Shine zamana kowa yana da harkokin da yake, wanga yana noma, wanga yana kiyo, wanga wato wanga yana kasuwanci, wanga yana da wato wata ma'aikata da ya buɗa ta gyaran kaza, wanga yana wannan. Shine kenan ana raya ƙasa. To yana tabbatar da wannan babban manufai. Yana daga cikin abin da ke nuna mamu wato babban mahimmanci na wannan. To an nuna mana kamar lokacin ya kusa ƙarewa, duka duka minti 30 ya saura aka ci. To kenan in yi tsallake. To daga cikin abubuwan da suke nuna wannan, daga cikin mahimmancin mutum ya samu ya dogara ga kanshi, kana ƙara wa al'umman musulmi ƙarhi. Wallahi duk wanda yake da wata proje tashi, komin ƙanƙantarta, to insha Allahu dalilin wannan aikin nashi wanda yake ya ƙara wa al'umman musulmi ƙarhi. Shi kuma duk al'ummar da ka sani a duniya, to ƙarhinta daga cikin abubuwan ƙarhinta akwai tattalin arziki. Duk al'ummar da ya zama tattalin arzikinta ƙasa yake, to duk abin da kaji tana cewa za ta yi kaza, za ta yi kaza, sai ta zama kaza, to ƙarya ce take. Dole sai in akwai tattalin arziki sannan ake samun izza a iya gina ababe. To ya zamana wato 'yan ƙasa, da a ce mu 'yan Nijar, duk wani matashi, duk wani saurayi ba ya zaman banza, ko da menene yana aikatawa. Kai, da a ce ma matasa na zaman banza, a ce wannan fada ce, fada zaman kashe wando, fada kaza. In ka diba sai ka tarda samarin da ke zuwa su jera cikin fadai sun kai 10 ko 20. Bahaushe ya ce wai kare ya ce da zaman banza gara mi, gara lasa ƙafa ko? Da zaman banza gara lasa ƙafa. Kare baya zaman banza, in ya ga yana zaune kawai sai ga yana ɗaga ƙafan shi yana ɗan lasawa ko? To haka kare ya ce. To da ka zauna ka yi zaman banza ko zaman fada, don Allah mi yasa samari matasa na fadoji, in ma sun ƙure ƙwaƙwalwansu wajen neman aiki ba su samu ba, me yasa ba su share unguwa? Kawai su shirya kawai su da su zo su yi ta zama haka, za su kamo daga wancan layin har zuwa wancan ƙarshen layin su share, kullum su ɗora yin haka. Dan girman Allah in suna haka ba su kama ba? Sun kama, kuma sun ma al'umma hidima, kuma za a sa masu albarka, kuma za a yabe su, kuma ba za a ƙara ganin su ‘yan zaman banza ba. Dattawa za su ji da ɗan sauƙi-sauƙi. Da zaman banza ba, Wani karin magana kuma na Bahaushe ya ce wai da zaman banza ƙara aikin kishiya. Ƙara ka ta kishiya kamata aiki da ka yi zama na gaban zago. To don haka kamata a ce matasa samari in sun kai su ba su da aikin da za su yi, sun yi lissahi sun ga ba su samu ba, to don Allah su ɗora share kwalta, su ɗora kawai su sa kansu. Wallahi wannan aikin ko ya yi aikin da suke sa kansu na ɗaukar ƙare. Sai ga wai samari wai su sun ƙare lissahin su ba su da aiki, kawai su zo su taru su da yawa su ta ɗaga ƙare suna nishi, kawai su ta ɗaga ƙarhe suna nishi suna ajewa. Don na wani wannan yanzu wannan ɗaga ƙarhe, ka gaya mana kai da ke ɗaga ƙarhe amfanin mi ya maka balle ya amfani wani? Kai da kanka bai amfane ka ba. Amma in kuka zo kuka share hanya, kawai kuka kamo daga babban titi, ku ɗauko daga can wajejen gidan duwan, sai ku habra ku te sai kun je Disatport. Ku kuka sa kanku ‘yan fada kaza ne ke yi. Kaga ko banza za a jinjina muku. Kuma tana yiwa ma gwamnati ta zo ta sa ma'aikata a ɗauki hoton ku a sa ku a tele, a ce wannan ma'aikata ne, wasu samari ne, ‘yan fada kaza a garin Maraɗi, su ne suke wannan aikin, sun yi tunani sun ga gudunmuwar da ya kamata su ba al'umma su saba. Don Allah nan ba gudunmuwa ba ce. To kar ku yi shara, ku ɗauke ledodi kaɗai, ku ce mu fada cintan ledodi ce. Kawai kun taru ba ku da aikin yi, sai ku ɗora bi gari gari, duk inda wata leda take ku za ku ɗauke ta. Wallahi in kuka cinci ledodin nan kuka tara, za ku samu wasu wanda za su zo su kuma ledodin suke buƙata. Wallahi, ai shi yasa nace muku babu aikin renawa. Kai abin da kake renawa shi wani shi yake buƙata. Yanzu in za ku je ku ta cintan ledodi kuna cika buhuwa kuna ajewa, kuna ganin shara ce, to sai a samu wani kwatsam shi kuma ledojin nan yake nema ruwa jalla zai sayi su. Yana da wata proje tashi wadda da ledoji ake. Don haka ko menene yanzu nan wurin ‘yan boko suke cewa an gano cewa shara wagga ta banza ana iya yin taki da ita. Shara wagga ana iya shirya ta ta zama taki wanda zai ɗora amfanar mutane. Kenan a duniya Allah bai halicci wani abu ba wanda kawai ga banza ne ba ya da wani amfani ga komi da kake gani. To shi yasa in ka ƙware kanka wajen lissahi, ka binciki waɗanda suke masana su taimaka maka wajen ba da shawara. Daga cikin abin da yake nuna mahimmancin haka, duk mai aikin kanshi, duk wanda yake da wani aiki na kanshi da yake yi, to wannan zai taimaka mashi ya ɗauki wani babban nauyi wanda Allah ya ɗora shi ne nauyin kula da iyali. Me yasa kaga yanzu yawanci in ka ji ana faɗa gidajen talakawa ne? Da wuya kaga gidan mai kuɗi ko wanda yake da babban harka yana samun kuɗi kaga ana hayaniya gidan shi, wahala ke da. Amma da ka ji ana tsawa, ka ji wata mata tana billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka ba ni takarda, in dai ka haihu ga uwarka to ka sake ni kamin ra da ka bincika sai ka tar da gidan wani talaka ne, wataƙilan ma in zai huta sai an yi rigima wajen kuɗin kayan miya da shi da ita, to ya za a yi rayuwa ta tai? Amma in ya zamana kana da aikin kanka, wallahi wannan bai faruwa gare ka. Wani mai hikima ya ce, zarini lil ghina as'a fa inni ra'aytu an-nasa sharrahumul faqiru wa ahwanuhum wa adnahum alaihim wa in amsalahu fadlun wa khairu yuba'iduhu al-qarib wa tazdarihi halilatuhu wa yanharuhu as-saghiru qalilun dhanbuhu wa dhanbu jammun walakin lil ghina rabbun ghafuru. Yace ni shaha mana lahiya kawai in ta in nemi na kaina in dage in yi aiki. Zarini lil ghina as'a, me yasa kace haka? Yace fa inni ra'aytu an-nasa sharruhumul faqir. Saboda na yi nazari na gano mahi sharrin mutane, mahi kaskancin mutane shine talaka. Yace mi talaka kawai an raina shi cikin jama'a, kawai shine kaskantacce. Yubaiduhul qaribu, makusancin shi ma ke nisa da shi. Makusanci wanda zaka ji ana ai wani uwan mu dai uban mu dai kai mi wannan yana ya nisa yake da kai, bai son harkarka. Wa tazdarihi halilatuhu, kuma matar shi ta rena shi. Wa yarhanuhu saghiru, kuma dan yaro ƙarami sai ɗora tabka mai tsawa yana kai, sai ya zabura ya juyo ya ce mine ne aka ce ana kiran ka? Eh, ya ce kai ya kai baka iya kwashe sharan ba, an ce ka je ka kwashe waccan sharan. Dan ƙaramin yaro zai ɗora tabka ma tsawa sai ka girgiza. In kai laihi dan kaɗan kana talaka, za a girmama shi, a yi ta gai wanda ya aikata kaza. Wallahi tallahi, ai ko zamantakewa ko a gwamnatance, duk yanda a ƙasa ake sa a yi adalci, sai dai a kamanta malam. Wani mutum ya yi ƙarfin wulaƙanci saboda akwai dala. Shi yasa wani ya ce Asunu irdi bi mali la udannisuhu, la barakallahu ba'da al-irdi bil mali. Ni ina tsare mutunci na da kuɗi na wanda na samu, da su nake ba mutunci na kariya. Yace in dai kana da kuɗi kuma mutuncinka zai taɓuwa, to kada Allah ya sanya ma dukiyarka albarka, dukiyarka tsinan na dukiya ce. Dan ka san wani yana ji yana gani sai ya tozarta, wai bai iya huddo kuɗin. Ga su akwai, yana tabin hanyoyi a gyara a gyara, har sai ya shiga kaskanci kuma gaban zaga kuɗin aje. Wannan mai hikiman ya ce ahtalu lil mali in auda fa ajma'ahu wa lastu lil irdi in auda bi muhtali. Yace a ita dukiya ina iya tashi tsaye in bi hanyoyi in nemo ta in na rasa ta. Yace shi kuma mutunci wa in na rasa shi ina zan nemo shi? Yana cikin amfanin dukiya tsaron mutunci. Saboda haka shi wanda baya da dukiya wallahi laihin shi ƙarami ma babban. Amma shi kuma mawadaci shi sai a ɗora ka gaya mai ai Allah mai gafara ne mai jin kai. Ko malamai ne suka suna janyo mai gafara Allah da jin kan Allah ko eh a ai ƙoƙarin da kuke ai insha Allah ai sai dai Allah ya karɓa dai. Shi talaka in yayi laihi sai a girmama shi. Yanzu ka je justice ka gani. Ba wai ina suka shari'a ba ko kuma ban yarda da aikin su ba. A'a, misali ne nake ba da. Idan ka je justice ka gani sai ka tarda idan talaka aka ce wannan mutumin ɓarawo ne ya yo sata, ya sato miliyan 1. In ana mai shari'a sai kamar a tada duniya, miliyan 1 ya sato, eh kai kaza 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 kaga shari'a ake yi mashi saboda talaka ne ya sata. Amma a kote ɗaya akwai wanda ba miliyan ba miliyar ba miliyar 1 ba miliyar 100 ya danne. Kuma in an zo sai ga ana duku-duku, shi wannan mai shari'a ya san ya ɗauke miliyar 100, billahi lazi ya sani kuma ya san tabbas ya ɗauke, amma in ya zo wajen shi ga yana ƙoƙarin yin ruku'i saboda girmamawa, yana ƙoƙarin ya mai ruku'i saboda girmamawa. Wannan kaɗai ya nuna maka ashe wanda ke da ba ɗaya ba ne da wanda yake da. In talaka ya aikata laihi sai a yi ta nuna laihin mai girma ne. Allah ya ji kan wani malamin mu ba dan ya mutu ba, ya ce ai da kake ganin sata, sata ta hanyar takarda ita ce kalitan sata kuma wadda za a yi sata mai yawa. Ya ce amma kana jahili kaskantacce ka zo ka yi ta wahala sai ka sha wuya ka je ka ɗauko tunkiya bisa kanka ka ƙetare katanga da ita ko ka ɗauko moto ka yi wane ne kuma dandana an yi rab da kai. Ya ce bari in baka wani misali. Ya ce ka san 'yan hashi, a tara manyan 'yan hashi a ce wanga su suka fi kowa iya hashi da makami. To a kai su wata jiha, duk jihar da suka sabka gwamnan jihar ya hi su sata. Sata shi ta lokaci ɗaya sai ta biya su sata su ta shekara gaba ɗaya. Amma kuma su wane ne ɗayan banza? Su. Su wane ne abin renawa? Su. Su wane ne abin tar da Allah dai? Su. Ya ana zancen 'yan iska da masu ɓata gari a duniya suwa ake kawowa? Su. Me yasa? Saboda bambancin wato sani da rashin sani kenan. Don haka 'yan uwa yana daga cikin abin da abu dai na ƙarshe ina son in rihe wannan in je ga point na gaba. Abu na ƙarshe wanda zan faɗi shine samar da aiki a musulunci ba wai hanya ba ce kawai ta mutum ya tara ma kanshi kuɗi kaɗai, a'a. Hanya ce ta ka samu kusancin Allah, hanya ce ta zamanto ka iya tabbatar da bautan Allah, ka iya zama da gindin kanka, kana hidimtawa al'ummanka, kana ƙarfafa masu. Abu na gaba da nake so in yi magana shine wato wanda ya zamanto shi ba ya da aikin yi, wani irin hatsirra ne da matsaloli wanda suke samun shi, kuma dalilin shi al'umma take fama da matsaloli. To suna da yawa amma zan faɗi ko misali biyu ko uku. Daga cikin matsalolin haka na farko dai kamar yadda na gayi cikin karatun baya, za ka rayu ƙasƙantacce, wulaƙantacce. In dai baka da aikin yi ko, to wannan yana cikin abin da shi sa wato Malam Tahir yake yawan maimaita cewa duk mutumin da ya haɗa ci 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 guda uku to akwai matsala. Ya zama ka haɗa jahilci da mi kuma da ragwanci, sai mi zai biyo baya? Sai ƙasƙanci, shi kuma sai ya haifar ma da talauci. To kaga waɗannan ci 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 ɗin jere suke. Ya zama kana da jahilci, sai mi ya biyo baya? Kuma bayan jahilci ya zama kana da ragwanci. To inda ma ba su haɗu ba, ya zama jahilci ne kaɗai amma ba rago ba ne ko? Ga jahilci ga ragwanci, Ƙunƙu bisa ƙunƙu kenan. To sai kaskanci ya biyo baya da tozarci. Don haka Bahaushe yana cewa duk mutumin da ya miƙa hannu, to ba zai miƙa ƙafa ba. Duk mutumin da ya miƙa hannun shi, to ba zai iya miƙe ƙafar shi ba. Me ake nihi da wannan karin magana? Duk wanda za ka tara hannu ya baka, to ƙarya kake ka mashi iko. Me yasa kake ganin wasu masu shari'a, shari'a na ba su wahala? Mutum ya yi karatun shari'a, kuma ya san dokokinta, amma sai ya zama yana karɓan kyaututtukan wasu. Shi yasa duk mai shari'a bai kamata bai karɓi kyauta. Kyauta ma shi haramun ne gare shi. Kamar kwamisar misali, bai daidai ba ne kana kwamisar wani ya baka kyauta ko ya baka ragon layya ka amsa. Saboda duk wanda ya miƙe hannu bai miƙe ƙafa. Duk wanda yake babba kamar gwamnan jiha, yanzu nan cikin iskancin zamani aka ɗauki mutum gwamnan jiha ko kwamisar ko mara, ba kyaututtuka ake bashi ba? Radda ma ya sauka garin ran nan ya arziki. Aka ce ga wani sabon gwamna na an kawo. Duk inda wani munafiki yake, ɗan kasuwa da azzalimi, masu ɗan iskan gari dai a taƙaice, su za su fara kawo ma ziyara. Kuma duk wanda ya zo sai ya biyo ma da kyauta. Allah ji kan wani gwamna da aka yi a nan Maraɗi na soja. Ko da aka kawo shi, an yi juyin mulki wata shekara aka kawo shi, sai 'yan kasuwa marasa gaskiya suka yi ta zuwa da kyaututtuka. Duk wanda ya zo sai ce ku riƙe mana shi. Duk wanda ya zo sai ce a riƙe shi, sai an bincike shi. Me ya harakan ka, me kake yi, kuma me yasa ka kawo? Kenan shi yana da kai. Ya san da dama duk in aka ba mutum matsayi, to harkon wanda yake neman ya gyara alaƙa da shi shine mara gaskiya. Shine na farkon wanda yake nema. To mutumin da ya san shi harkan shi normal ne, babu wani cuwa-cuwa, yana tsayawa sai ya zo, har ma gaida ka ba wajibi ba ne ya ce sai ya zo gaida. Amma sai ya ga an ce, "Ah, mu ne kwamitin 'yan kasuwa na kaza, mun zo mu gaishe ka a matsayinka na kaza, kuma ga wato kamfalan kaya nan guda 60 muka ɗinko muka kawo maka." Wanga shi ɗan kasuwa sai ya zo maka da kazan zabi, ya ce ma shi ne Alhaji wane, kasuwancin shi da harkan shi kaza kaza, ya zo ya ma sannu da zuwa kuma ya taya ka murna da wannan matsayi da Allah ya baka, kuma ga wannan. Sai ga nan ana ta bayar da kyaututtuka. Haka nan Nijar aka samu wata mace ita ma, wadda yanzu ita ce préfet a nan Age. Allah ya saka mata da alheri. Polisi ce, kuma muna jin labarurrukan ƙoƙarinta da yadda take jajircewa wajen aiki akan gaskiya. Ba ta son nuku-nuku. Kamin a kai ta Age, tun kamin ma wannan mulkin na su Cani, an taɓa kai ta wani wuri. Wani gari ne, ba sai na gaye shi ba. Kawai 'yan kasuwan garin sai suka tattaro kuɗi suka kawo mata. Sai da suka haɗa kusan miliyan 40, sai aka kawo mata. Aka ce suwana da suwana da suwana suka haɗu suka ce a kawo miki. Sai ta ce ni ce na mine ne? Mi na masu aikin mi na masu? Ai ce a kawai sun ce dai a gashi nan wurin a ɗan shirye-shirye na kama aiki. Sai ta ce to aje a aje su. Ko da ta karɓa sai ta kai su aka aje su kote. Ta ce ka wanda ya taɓa su. Ana nan ta fara aiki, kawai sai aka kamo wani da ƙwaya. Aka kawo za a hukunta shi, sai ta ji ana ta kiranta ta ko'ina. Ga ai Alhaji wane, wannan wanda shine ya hiba da gudunmuwa sosai cikin miliyan 40 ɗin nan da aka kawo mai. To shi kaza ya ba da lokacin da aka haɗa wannan miliyan 40 ɗin. Shi ne yake nema a sa baki, kayan shi ne aka riƙe, wai kayan shi. To daga nan kawai sai ta kirawo su, ta masu haɗa, ta huddo kuɗin ta nuna masu, ta ce kun ga kuɗin da kuka tattara nan wurin. Ta ce duk wanda yake tunanin ya bani wani cin hanci ko ya bani wani abu, ta ce wallahi ƙarya yake. Ta ce ita aiki ta zo kuma ƙasa za ta hidimtawa kuma za ta yi tsakaninta da Allah, domin ita musulma ce, za ta tsare gaskiya. Ta masu haɗa, to hanna a da take tana nan tana ta baza capacity. Nan ma a ga inda take. Domin ko kwanakin baya wani daga cikin limamman a shi yake bani labari. Ya ce wasu malaman gidan sarki sun ɗan yi wani ƙi da ƙaƙa, aka rubuta cike da kuɗin wasu marayu. Rigima ta kai rigima, sai aka ce a je wajenta. Ko da aka zo wajenta ga limamai da raunansu. Sai ta ce masa to yanzu so nake sai kun ja mana ma ayar da ta ce ya halatta. Wai rigima suke su limaman wajen rabawa. Shine rigima ta gagara aka je wajen ta shari'a. Ta ce to yanzu da farko sai kun gaya mana aya ko hadisi ba wanda ta ce za halatta ku ci ga kuɗin. Limamai suka ɗora kallon juna ana ranke daɗe. Da yake dama furan ko arab tai.
Ta ce sai kun karanto mana aya ko hadisi wanda ya nuna muku cewa ku kuna da haƙƙi cikin wanga duki. Ya ce in kuma ba ku da ba ku iya karantarwa, to ku tashi, ni zan je in maida ma marayu haƙƙinsu. Wallahi ƙarshe tashi suka yi, ba su da. Haka aka yi. To da haka gani, wato duk mutumin da zai miƙa hannu ya karɓa, wallahi ko ma'aikaci ne ka aikin kama ba za ka iya yin shi ba. Wallahi ba ka iyawa. In dai kana miƙa hannu ka karɓa ko, duk wanda ya miƙa hannu ba zai miƙe ƙafa ba, ya kamata kowa ya harrace wannan ƙa'ida. Duk wanda ya miƙa hannu to ba zai miƙe ƙafa ba. Wa za ka ma iko alhali kuma kake zuwa yana baka? Yaushe za ka hukunta Alhaji wani alhali shi ke ɗauke da nauyinka? Kana matsayin mai shari'a ka ce baya da gaskiya ya zo shari'a wajenka, alhali kuma shi ke baka ragon layya duk kowace sallah, alhali shi ke sai ma kaza, alhali shi ke ma kaza. Ba yayyiwa ɗan adam zuciyar shi ba ta iya wulaƙanta da mutumin da ke kyautata mashi. Haka Allah ya halicci zuciyar ɗan adam. To shi yasa aikin ka ba zai yi ba matakar ya zamana kana miƙa hannunka. Bari in baku wani misali dan ku gano duk wanda ya miƙe hannu ba ya miƙe ƙafa, duk wanda ya miƙa hannu ba ya miƙa ƙafa. Wani mai kuɗi ne cikin shahararrun masu kuɗi na nan Afirka, ba sai na faɗi sunan shi ba. To shi yana da wani babban halo inda yake zuwa ana ɗan shaƙatawa, in yadda ya fito dama nan yake zuwa. To in ya zo manya-manyan abokan shi da manya-manyan abokan harakoki nan suke zuwa su tarda shi ana kawo mai lissafi. To akwai wani abokin shi wanda shi aboki ne tun na yarinta, ka san abokin yarinta akwai gadara. E shi yake wai duk matsayinka ma yana iya zuwa ya dunguri kanka. Eh, ga wai abokinka ne na yarinta, wai yanzu ka zama wani komando a soji, amma sai ya zo yana ma ɗebe ma hulla saboda jahilci da rashin. Ko kana sarki ya zo ya ci mutuncin. To shi abokin shi ne tun na yarinta, ba cin mutuncin shi yayi ba ko gadara. Kawai dai in ya shigo wannan majalisin na wannan mai kuɗin, kujera irin wadda mai kuɗin yake zama dama akwai irin tashi, shi kuma wannan an aje ne saboda manyan abokan harkar shi. To da ya zo kawai sai ya zo ya zauna, sai a ƙafa shi guda bisa guda. To duk in an zo tashi, an za a tai gida, shi mai kuɗin sai ya ba kowa kuɗaɗe. Ka ɗauka example misali a ce sai ya ba kowa jikka ɗari ɗari, ya ce ta gida, wannan kawai na taya shi zama ne. Shi kuma wannan wanda yake zama kusa da shi sai ya huska ya ƙyale shi. Sai ya ga ya ba kowa, aka yi kwana ɗaya kwana biyu aka taya, kawai sai ya fara tambayar wasu cikin abokan zamansu, yana wai ni Alhaji wani ban san me yake nihi ba. Duk in an zo tashi na wurin sai in ga ya ba kowa kuɗi, ya ba kowa kuɗi, amma ni kawai ya ƙyale ni sai dai ya gaisa da ni ya mana dariya. Sai ya ce mashi ka san ko me yasa? Ya ce wannan kujerai zaman da kake zaman jikakka 100 ne kake. Ya ce in kana so ka samu bari in gaya ma, gobe in ka zo kakka zauna wannan kujerun wanda irin wanda yake zama. In ka zo ka zauna irin wanda mu muke zaunawa, ka gani. Ko da aka zo ka sai ce a haka ne, ko da aka zo kan sai koma gehe zauna cikin wancan. Ko da aka zo yana rarraba yana rarraba yana kawo gare shi, sai ya huddo zai bashi, sai ya ce wallahi sai ka bani hanna baya. Saboda ya ce wallahi sai ka bani hanna baya. Da don warko baka gaya mana cewa wannan buƙatar ce nake zaunawa. Eh? Ya ce ya amfani wancan kun dai in zauna wancan kujerar ce, ya ce ce mi ba. To shi ma mai kuɗi sai ya wuce da dariya, ya ta dariya, abin ya bashi dariya sai ya bashi hannu baya wanda bai bashi ba. Yana nuna mai yanzu ya karantu kenan. To kaga kenan yana nuna ma kullum in dai zaka nuna izza kana da izza to ya zama kai ma kana da. Amma in ba ka da ka nuna izza to ba yayyuwa. Ba yayyuwa ka miƙe ƙafa kuma ka miƙe hannu ba yayyuwa. Dole in dai ka miƙa hannu to ka takon ka ƙafa. Daga cikin tasirin rashin neman na kai, za ka sa mutane su ɗora ƙyamarka. Duk wanda yake zaune baya da aikin yi, to gaba ɗaya mutane ƙiyayya suke da shi, kuma in ka tambaye su me yasa suke ƙiyayya da shi, su ma ba su sani, su ma ba su san dalili ba. Wani mai hikima yake cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu taghliqu dunahu abwabaha hatta al-kilabu idza ra'at rajul ghina nabahat ilayhi wa harrakat aznabaha wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan nabahat alaihi wa kasharat anyabaha. Yace wato shi talaka wanda baya da komi kuma baya nema, to duk kowa ma baya ƙaunar shi, kowa maƙiyin shi ne.
Ya ce wa yaral adawata la yara asbabaha, zai ɗora ganin ƙiyayya amma bai san dalili. Kai sai ga mutane duk sun giggince mai, sun canza mai, bai san me ya masu ba, laihin me ya masu. Kai ko a gidansu ba a shawara da shi, ko an yi shawara da shi. Sai ga gashi shine babba yana ta takama, ai ni ne babba duka gidan nan. Alhaji wani ai duk annaina ne, duka zanen suke. To amma wallahi da wata haraka ta taso, kamai a gaya mai sau ɗaya an gaya ma Alhaji wani sau 100. Shi za sai a ce Alhaji ya kuka gani. In ya zo yana ta faɗa yanzu gidan nan yanzu ni a matsayina na babba, a ce a zo ana kaza ana kaza ko gai mana ba. Wato wai wani ma bawan Allah maciyaci, sai ana biki gidansu bai sani ba. Kawai sahiya ta yi, ko da ya leko sai gidan ya cika da jama'a maza da mata ana ta haraka. Sai ya ji haushi. To da yake ba ƙaramin ɗan iska ba ne, ɗan unguwar su Mubarak. Ba ƙaramin tantiri ba ne. Kawai da ya ji haushi wai yanzu shi matsayin shi na babba a gida, kuma ga ana biki har ma gida ya cika ba a gaya mai ba. Kawai sai ya ce na san maganinsu. Da ya shiga ɗaki sai ya hudda kayan shi ya yi sintir. Gaba ɗaya kawai sai ya huto. Kuma da ya huto sai ya ɗauko kwaranga ya aza. Ya ce zai tattaka ya haushi giwa. Inda mata suke zaune gaba ɗaya mata gaba ɗaya sai ɗauko kwaranga na wurin. Gaba ɗaya ‘yan uwan shi dangi suka taso suka zaburo ana ta ba shi haƙuri. Wane dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah wane ka yi haƙuri. Ya ce a shi ba ruwan shi. Ya hoto waje har waje ya hoto tsirara duka taron ya yawace shi. Ya ce shi za a ma iskanci. A cikin gida a ce ana biki gidansu ya ce kawai ba a gaya mai. Ya ce me yasa ba a gaya mai ba, aka yi ta ba shi haƙuri, ya haƙuri dan Allah ya haƙuri. To mi ka gaya ma tsiyan mi za ka yi? Mi za ka aikatawa aka gaya maka? Ko an gaya ma babu abin da za a samu a kanka, ba wata shawara ƙwarai saboda ba karatu, sannan kuma babu wani ungo, to sai gaya ma ɓata lokaci. Saboda haka idan mutum ya zamanto, shi in ka zama ba ka da aikin yi, bari in gaya maka. Ba wai zancen al'ummar da kake zama da su ba ka dame su ko ka takura masu. Ina ma rantsuwa da Allah har karnukan garinku sai sun gane ka. Karnukan garinku ma sai sun gane ka, kuma in kana shakkun haka, je wata kwana inda ka san akwai kare wannan gidan. Ka je kana matsayin talaka mara aikin yi, ɗan zaman kashe wando, ka bi ta wajen ka ga in karen ya ƙyale ka. Shi yana bambance masu aiki da masu zaman kashe wando. Da karen kana shawo kwana za ka ga karen ya zaburo yana ta haushi. Ko bai cije ka ba yana nihin kai ɗan zaman kashe wando ne talaka. Jawabi ne yake maka. Dan girman Allah ka tsaya ka aje hankalinka da kyau ka gani. Idan mutum ya zo da dakekiyar mota da kaya na alfarma, ya shawo kwana ya zo, irin haushin da kare yake yi mashi iri ɗaya ne da wanda yake matalakawa. Wallahi karen zai ɗora ma haushi na girmamawa. Kuma in ka gani, in ma ya ma haushi za ka kamar kirari ne da rakiya yake ma yana kalkar abindi. Amma in maciyaci ne kai talaka, kawai yana nuna kai kawai baka da amfani. Irin kalan haushin da yake ma daban, wu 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 wu, yana kama ya cije ka. Za ka kawai gaba ɗaya yana maka haushi na reni da ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa. To karnuka ma suna bambance 'yan zaman kashe wando da wanda ba su da nai. Daga cikin manya-manyan matsalolin da hakan yake haiharwa, 'yan uwa musulmi, duk mutumin da ya zamanto shi baya haihar da komi, baka haiharwa sai dai ka kashe, baka samarwa sai dai ka canye, baka rayawa sai dai ka kashe. Da ka samu kanka ga wai ni yanzu a rayuwata dan Allah ni wa ilu menene wanda nake samar ma al'umma suna karuwa da shi? Ka tuna ka tuna kaga a'a babu, amma dai kana cin abinci. In an dafa kihi aka baka canyewa kake, in an dafa nama aka baka canyewa kake, amma baka iya turka akuya ba ta haihu wata. Ka iya cin kihi baka iya kiwon kihi ba, ka iya cin nama baka iya kiyon dabbobi ba.
Ka iya wato cin abinci, baka iya shirya sanwa ba, ko kuma nemo abin da za a shirya sanwa da shi. In an yi hura aka baka kasha kanka, kunnan ka han motsawa yake, kana ta yi daɗi, amma baka iya noma ba. Kenan ka zama shine abin da masu economy suke ce ma wato mustahlik. Suna cewa cikin mutane kashi biyu ne, akwai mustahlikun, akwai mustathmirun. Mustahlikun su ne wanda kullun su canyewa suke, kullun su ba su kawawa, ba abin da suke huddawa sabo, wanda kullum akan wannan lissahin ne ya sa ka ji wata daga cikin manya na Nijar, wai ta ce wai duk mushanni suke canja kuɗin Nijar. Akan irin wannan lissahin, duk da dai jahilci ne wannan shi ma da rashin sani, akan ilimi mutum bai faɗin hakan, saboda mushanni ba a rena aikinsu. To ita abin da ta kalla, watakila ma economy ta karanta da ta yi wannan magana. Saboda shi wanda ya karanta economy kullum bai son ya ga mutum wanda shi canyewa yake bai kawowa. Mai canyewa bai kawowa, da wanda ke rosawa bai ginawa, da wanda ke kashewa bai rayawa. Ya kamata a ce ka zama cikin masu rayawa ba masu kashewa ba, masu samarwa ba masu canyewa ba, masu badawa ba masu amshewa ba, masu haɓakawa ba masu wato ba masu tawayewa ba. Ka zama cikin waɗanda suke raya tattalin arziki. Kar ka zama cikin wancan kaso biyu waɗanda ake ce ma wato waɗanda su, ka zama cikin almustathmirun, kar ka zama cikin almustahlikun. Masu samarwa, masu haɓakawa, masu kawo gudunmuwa cikin al'umma, ba masu canyewa ba, masu rusawa, ana ginawa. Wani mai hikima ce: mata ya bulughul bunyana hadda kamalihi idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdim. Yaushe gini zai cika in ya zama kai kana ginawa, wani yana bayan ka yana rushewa? Ba zai taɓa cika ba. To a dunkule dai, cikin matsaloli da cutarwa wanda yake samun duk mutumin da ke zaman kashe wando, ba ya tashi ya nemi aiki, gaba ɗaya ɗabi'un shi taɓarɓarewa suke. Wallahi duk mutumin da ka gani shi bai damu da ya nemi aiki ba wanda zai dogaro ga kanshi, wanda wasu za ce ko kawai shi dai ɗan zaman kashe wando ne, to duk wata muguwar ɗabi'a sannu sannu sai ta shigo shi. Saboda ɗan adam Allah ya halice shi dan yayi mi? Dan yayi rayuwa. Ko ka rayu da kyau ko ka rayu da kyau, ba dai ka zaman banza. In ka ƙi yin aikin ƙwarai wanda za ka gina kanka, gina al'ummanka, to yanzu sannu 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 za ka zama ɓarawo. Wallahi ba tare da kaso ba za ka zama, ko kaso ko ka sai ka yi swata. Saboda dole ne matsayinka na mutum kana da buƙatu a rayuwanka. To da ka ji maci kaga kaza dole, yanzu salula kaɗai ta isa ka zama ɓarawo. Sa kiredi kaɗai in dai baka da aiki ko. Wallahi saboda yanzu matasa so suke kowa sai yayi mega. Shi kama mega ba aiki ba ne mai sauƙi a Niger. Sai da kuɗi. To sai zamana kai yanzu kana son dole sai ka shiga TikTok ka kalli ƴan uwanka ƴan iska, dole sai ka iskanci, sai ka, amma kuma baka da kuɗin da za ka yi, ba dole ka ɗora ɗaukan na wasu ba ko ka ɗora riƙiƙiya. Don haka rashin aiki yana haifar da barayi, yana haifar da magulmata, ya zama kawai kai gulmace gulmace ne aikinka, yana haifar da wato shiga cikin sha'anin mutane, sai ka kawai kai mutum bai damu da kai ba, yana harkan shi, amma ka kutsa cikin sha'anin shi. Yana haifar da lalacewa ƙwaƙwalwa, kawai sai mutum ya ji shi yanzu bai son rayuwar shi, bai san ya ji yana da hankali, kawai ya ɓadda hankalin shi ya huta, sai ya sha ƙwaya, ya sha giya, ya yi waye. Yana haifar da samun 'yan fashi da makami da 'yan ta'adda, yana haifar da takura ma mutane da cutar da su, yana haifar da mi? Yana haifar da bin diddigi da sa ido ga mutane. Kai a dunkule dai yana haifar da cutar da al'umma da kuma cutar da kanka da kanka. Kai da kanka zaka kuntata ma kanka, kuma ƙarshe ka kuntata ma al'umma. Yaya mutum za ya yi ya samu nasara a cikin aikin shi kuma ya samu albarka cikin aikin da yake? Ka buɗe wata projet kana yi, ko wata sana'a, ko wata haraka, ya za kai ka samu albarka kuma ka samu yin nasara ciki? Daga cikin abubuwan da suke samar da albarka da nasara, akwai gaskiya cikin aiki. Ya zama aikinka akwai gaskiya ciki. In ka ce in kayanka kamar harkar ka saidawa ne kake, to duk abin da ka saida ka yarda da abin ingantacce ne, qualité ne, ba ka kwankwanto, ba ka shakkun komi a kan shi. Ba za ka saida jabu ba. Idan ƙerawa ne kake, ba za ka yi ƙira bura-bura ba, akwai gaskiya. In ka ce ma mutum gobe da safe ƙarfe 8 ka zo za ka tarda na gama, to duk abin da ake sai ya tarda ka gama.
In kai tela ne ka ce mutum ka ɗinke mai kayan shi nan da kwana 2, to kwana 2n yana yi, duk abin da ake tar da ka gama. Duk wanda ya zamanto akwai gaskiya cikin aikin shi, Allah yana taimakon shi. Duk wanda ya sa kowane aiki ne kake, in dai ka sa gaskiya ciki ko, to Allah ta'ala zai taimake ka kuma zai sa albarka cikin aikinka. Daga cikin abin da ke taimakawa aiki yayi nasara, akwai kyautata aiki. Ya zama aikin naka shi da kanshi kana kyautata shi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina." Allah mai girma da ɗaukaka yana son idan ɗayan ku zai aikata aiki ya kyautata aikin. Musulmi bai kamata ba ya aiki ba, ka kyautata. Bari in ba da misali guda. Yanzu ka shiga cikin gari, don Allah ka ɗauki misalin masu sai da abinci. Kawai sai ka ga wata mace ita kaɗai tana sai da abinci, ƙattai sun rihe ta sun yi layi, ana ta rugogoniya. Kai sai ka yi dibin kamar kyauta take badawa. In ka je sai ka tar da ma tsada gare ta. In ka ba da 100 ba lalle ba ne ka ƙoshi. Kuma shinkawa ce. Sannan ga sauran mata da yawa nan wurin, wasu ma ga kura suke yawo da abincin, amma su ba a damu da a sai nasu ba. Don Allah, tambayar da zan maka, menene sirrin da ke sa haka? Kyautatawa ko? Me kyautatawa? Ya zama ka tsaya ka shirya abinka da kyau. Ai akwai wanda su ba su yarda da su kyautata abincinsu ba, ba su damu da wannan ba. Ita dai in dai ya dahu kawai an halhaɗa, wasu ma saboda duhun kai, wai neman halal ne suke, sai su sa ciwa-ciwa ciki. Wallahi, akwai wanda na gani mai sai da abinci, wai in ta je sayan tumati ‘yar kasuwa, tumati ɗanye wannan kaɗai, sai ta ce a batta lalatacce ruɓaɓɓe. In ta ba dala 100 sai a ciko mata kwano, ita haka ke burge ta. Sai ta kai shi wajen markaɗe, sai a markaɗe shi gaba ɗaya. Idan aka markaɗe sai ta zo ta bungula cikin miya, sai ta je ta saida. Sannu sannu. Don haka tsakaninku da Allah, kyautata aiki ko abin da kake da inganta shi yana janyo albarka ko ba janyowa? Yana janyowa, kuma sannan yana sa ka yi nasara. To ka je ka ɗauki wannan example ɗin, dukkanin ko wani mai shago, ko wani mai sai da abinci, ko wani mai sai da kaya, dukkanin 'yan kasuwanmu, ka ɗauki wannan example ɗin kaɗai. Sai ka tar da, in ka tar da wani an hi sayan kayan shi, an yi mai rugogoniya, layi ake da cinkoso, to insha Allah sai ka tar da akwai kyautatawa cikin lamarin shi. Yana tsayawa yi abin shi da kyau. Amma kai da ke yi bara-bara, kai neman ma kake ka ha'inci mutane cikin harakarka ko sana'arka, ya za a yi ka janyo albarka ko ka ce kana gurin ka ci nasara? Daga cikin abin da ke sanya mutum ya samu cin nasara a cikin ayyukan shi, kuma ya janyo albarka cikin aikin shi, akwai girmama mutane da ba su kula da muhimmanci. Ko mi kake, sana'a kake ta hannu, kasuwanci kake yi, ai dole dai sai ka hulɗa da mutane ko wata projet ce za ka yi, to mutanen nan da kake hulɗa da su ya zama kana ba su kula da muhimmanci. Wannan mutanenmu suna da ƙaramcin wayewa a kan shi. Nan ne mutanenmu za ka je sayan abu shagon mutum kawai sai ka ga kamar dai ka zo faɗa da shi, ya ɗora daddatsa ma baƙan magana. Wai sayan kayan shi ne ka zo, kai ka zo wajen shi. Amma to wannan in an yi sa'a ka sayi abun, to kuma yana fatan daga yau ka Allah ya sa ka ƙara dawowa, saboda in ya ishi, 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 ishi ya rangaɗe ka yama wata cuta, wallahi tallahi ko kuɗi aka baka gobe za ka dawo sayan abu wajen shi ba. To girmama mutane da ba su kula da muhimmanci yana ciki. Wato akwai a Sheikh Malam Khalid Zada, gashi nan ya halarto. Kenan insha Allah ta'ala zan dunkule kuma zan takaici a gulguje saboda in ba su dama da izinin Allah. Malam Khalid yana cikin waɗanda suke magabatanmu a nan Maraɗi. Manyan malaman da idan ba mu ce iyayenmu ba ne, to dole ne mu ce magajiyanmu ne, saboda wato yana cikin malumman da nake matuƙar mutuntawa, ina girmama su saboda dalilai guda uku manya. Dalili na farko, wato shine suna cikin wanda suka gabace mu a wajen da'awa. A Maraɗi sun rigayi mu fara da'awa. Ko da muka zo mun tarda, wato sun yi nisa, sun gyaggyara abubuwa, sun mamu shinhuɗa, kawai muka ɗora takawa cikin laushi. Kenan kaga kuma wanda ya rigaye ka cikin abu, dole ne zamanto yana da wato daraja da girma. Dalili na biyu shine wato ɓangaren gabata ta shekaru. Ko ba su zama iyayenmu ba, to magajiyanmu. Magajiya da ni a shekaru ina iya zama ƙanan shi na uku wataƙilan ko na huɗu. Kenan kaga Wato kamar yadda aka ce taqdima ahlul qidam. Sannan haka abu na uku, malam ba wai yana yaban shi ba saboda yana cikin waɗanda wallahi suna tsayawa tsayin daka wajen su shirya maudu'i a wajen da'awa. Kuma malam ne mai capacity. Da haka za a ga a ɓangaren abin da ya shahi da'awa, malam baya shi yasa kuke ganin wasu lokuta ma sai a gayyaci malam ya karɓa. To saboda mi? Saboda malam yana da tsari kuma yana girmama da'awa sosai. A iya abin da na fahimce shi, yana girmama da'awa, yana ba ta muhimmanci, yana sa tsari sosai cikin lamarin shi. Sannan kuma in za a yi karatu ana ta yanzu ma maudu'in da nake magana shine kyautatawa ko? To duk abin da za ka yi ya kamata ka kyautata. Yanzu yaushe za a zawa a ce an baka karatu, an ce ka zo ka yi, sai ka zo kawai gaba ɗaya karatun duka uzurruka ne da kaza, wallahi tallahi da yake ni kaza, ya zama ƙarshe kawai wataƙila kana fara ma mutane sun fara kwana. To don haka dai a taƙaice, insha Allah ta'ala, ina kyautata zaton cewa da izinin Allah abin da malam zai faɗi duka za mu amfana da shi. Don haka zan dunkule a taƙaice a gurguje. Kenan abu na gaba, ‘yan uwa, shine zamanto akwai sauƙi, ya zama kana da sauƙi wajen mu'amala da mutane. Kaga sauƙi yana janyo albarka da alkhairi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu abdan samahan idza ishtara wa idza ba'a wa idza iqtada wa idza qada. Allah yayi rahama ga bawa wanda yake da rangwame da sauƙi, idan zai saye yana da sauƙi, idan zai saida yana da sauƙi, idan zai ba da bashi yana da sauƙi, idan zai karɓa yana da sauƙi. Allah ya mai rahama. Kaga kenan Allah zai sanya rahama cikin lamarinka, wannan yana cikin abin da zai janyo ma albarka. To sannan wato haka yawan sadaka. Kaga sadaka ko da ƴar kaɗan ce. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya ku ƴan kasuwa, ku sani harakan kasuwa ana samun zunubai da sabon Allah da yake shigo ta. To ku ɗora cakuɗa kasuwancin ku da sadaka. Wani mai nama, nama ne yake saidawa tun muna ƴan ƙananu. Duk wanda aka aika sayan nama sai ya je can, yaro sai ya ruga. Kun san ko saboda mi? Saboda duk in ka sayi nama wajen shi sai ya baka ƴar baka. Shi kuma ƴar baka yana da muhimmanci wajen ɗan yaro, musamman a da. Wallahi zai ga wani bai tahiyar da za mu yi wajen shi don mu sau nama tana da nisa, duk mu ƙetare sauran masu nama. To cikin harkan ka kakkare na sadaka ko da kaɗan ce. Wani yana bani labari a Yamai akwai wani shago wanda shi shagon duk abin da yake saidawa ya rage dala 20 akan abin da kawai farashin shi. Duk abin da aka san kuɗin shi, in kaza jikka guda yake, to shi zai saida jikka ba 20. To layi ake mashi a shagon. Yanzu wani sai ya je ya shawo mai na jikka 2 bai ma sani ba, saboda ya zo wajen shi ya sayayya. To kaga kenan akwai albarka cikin wannan. Yana daga cikin abin da wato zan rihe da shi shine misali na Abdurrahman ibn Auf. Sahabi ne wanda yake jajirtacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka yi hijira, sun baro komi Makka sun zo Madina, sai aka haɗa ‘yan uwantaka. Ɗan uwan shi sai ya ce zai raba dukiya da shi, ya raba gona. Sai ya ce Allah sa ma albarka cikin dukiyarka, na gode, gwada mana kasuwa. Kai a gwada mai kasuwa, ya shiga kasuwa, dandanan kamin ka ce mi har ya zama cikin hamshakan mashahuran wanda ake zanawa cikin masu arziki. Ya tashi tsaye, Allah ya sanya albarka cikin lamuran shi. Wani sahabi da ake ce mashi Urwatul Barik, manzon Allah ya tura shi ya yi mai sayayya, ya sawo mai rago, dabba, ya ba shi dinare guda. To da yake ƙwararren ɗan kasuwa ne, ko da ya je sai ya sawo wata dabba, da ya saye sai ya sa ta kasuwa kai tsaye, sai aka saye ta da dinare 2, sai ya saida, sai ya dawo manzon Allah sallam da dabbar da ya aike shi saye kuma da kuɗin shi daidai. A sai manzon Allah yake ce mai ya aka yi? Sai ya ba manzon Allah labari. Sai manzon Allah ya farin ciki kuma ya ƙarfafa shi, ya ce Allah ya sanya ma albarka cikin kasuwancinka. Sahabbai suka ce wallahi ko ƙasa ya tara ya saida sai ya ci riba, saboda ya riga ya samu albarka da manzon Allah sallam ya roƙa mai. To ƴan uwa, akwai maudu'ai guda biyu wanda ban tattauna a kansu ba. Shine maudu'i na abin da ya shahi ribantar lokacin vacancy nan, ribantar shi wajen nema ma kai aiki. To wannan zan barin shi insha Allah ta'ala, amma akwai maganganu da yawa wanda na shiryo a nan wurin, abin da zan karkare gaba ɗaya akan shi.
Wa'anne hanyoyi ne wanda mutum zai sama ma kanshi aikin yi? Ka san wannan yana da muhimmanci ko? Ya kamata a gai. Tunda mun yi ta maganar kwaɗaitarwa akan mutum ya zamo yana da projet ta kanshi, yana da haraka ta kanshi, kar ka dogara ga kowa. To wani hanyoyi ake bi don ya zama kai ka samu aikin yi? Shi ne zan ɗan taimaka da abin da na tuno a nan ɓangaren. Abu na farko dai, ana son ya zamanto abin da za ka yi ko ma menene, in so samu ne ya zamo wani sabon abu ne za ka kawowa cikin al'umma wanda babu shi kwata-kwata, kai za ka ƙirƙiro shi. Wannan in so samu ne haka shi ne yahi kuma shi ne mahihici. Ya zama ka ƙirƙiro wani abu ko kuma ya zamanto misali wato haihuwar da wasu abubuwa ne. Kamar misali kiyan dabbobi ne kake kullum suna haihuwa suna haɓaka, kiyan kaji ne kake suna haihuwa, abu ne wanda yake akwai samar da wasu sabon ababe. Abu na biyu, hanya ta biyu, ba dole ba dan wani sai ya ta tunanin to ai in na ce zan yi kasuwanci mi ma zan saida, ko mi zan yi akwai shi, duk abin da zan saida akwai. To cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu na kanshi shine ka yi nazari ka gani menene abin da babu kai ka ɗora kawowa. Kaga kawo abin da babu ko ma menene kakkare na shi, in dai babu shi a yankin da kake to ka zama kai za ka ɗora kawo shi. Wannan yana cikin hanyoyi wanda mutum zai samu ya samu hanya ta dogaro ga kanshi. Hanya na gaba shine ya zamanto kai a lissafin ka za ka yi tunanin kusanto da nesa. Kusantowa da mi? Nesa. Abin da yana da nisa ga mutane to kai yanzu ka zo ka kusanto masu da shi ya zama kusa. Wannan yana cikin hanyoyin ƙirƙire da kuma samun abubuwa wanda wato suke sabbi mutane za su amfana, saboda mutane suna buƙatar nesa kullum ta yi kusa ko. Yanzu in ka tsaya kai lissafi da kanka, akwai wasu abubuwa wanda babu su a garin nan, duk in mutane na buƙatar sai sun je gari kaza sun sau ko kai kuma sai ka ga to bari kai ka je ka sau masu yawa wanda duk mutane sai dai su samu gare ka. To wannan kusanto da nesa yana cikin abubuwan da suke taimakawa mutum wajen wato samar da aiki na kanshi. Daga cikin hanyoyin samar da aiki na kai shine tattara abubuwan da ke tattarwace. Ka yi ƙoƙari kai lissafin ka shine menene wanda ba wuri guda yake ba dunƙule tattarwace yake, to zan yi ƙoƙari ne in tattaro shi ya zama wuri guda. Bari in ba da misali guda. Misalin me ma zan ɗauka? Don ɗauki misalin mota, ana saida kayan mota ko ba a saidawa? Amma yanzu duk masu shagunan Maraɗi kaf in kai lissahi sai ka tar da wani shi ya hi ba da ƙarfi wajen tayoyin mota, wani ya hi ba da ƙarfi wajen matuƙin mota. To ban san dai kayan motar ba ma balle in ta zanawa. To yanzu kai sai ya zama kai yanzu so kake ka tattaro abubuwan da ke tattarwace. Yanzu in ana son a gyara mota sai an je waje kaza a sau kaza, sai an je waje kaza a sau kaza, sai an je. To kai kuma shagonka ko masana'antarka in an zo ko menene wanda ya shahi mota akwai shi. To kaga wannan yana cikin abin da yake sa dandanan mutum ya haɓaka ya samun ma kanshi wato madogara. Ya zama ƙoƙarinka shine tattara abubuwan da ko da abubuwa akwai su a gari. Yanzu ba ma sai ka tai ko ina ba misali. ‘Yan kasuwa ne ke kasuwanci, wanga yana sai ka ɗauki kai wani ɓangare guda wanda kai dai a wannan ɓangaren duk abin da aka zo nema to insha Allahu wajenka akwai shi. Misali sai ka ce kai ka buɗe shago na sai da hulla. Amma ba hulla ba irin waggatawa, kuma ba irin waccan ba ta Malam Muniru, ba wai a duk inda wata hulla take, in dai za a nemi hulla duniya, to kai za a same ta wajenka. Misali na ba da, kana sai da hullar kaba, kana sai da shafo, kana sai da hullar malamai, duk hulla in dai hulla ce, da hullar buzaye, da hullar illa ne, da hullar duka za a samu wajenka. Kaga ka tattaro ma mutane abin da ke mi, abin da ke tattarwace. To ƙoƙarin tattara abin da ke tattarwace wannan yana sama ma mutum aikin yi nashi na kanshi. Daga cikin wannan akwai misalin na gayi cikin karatu, shine wane yana sai da takalmi, kai ma takalmi kake so ka saida, to amma kai za ka sa inganci cikin tsarinka, nan ne za ka bambanta da su. Ya zama kai za ka tsaya ka sa inganci, ya zama naka bambancin sauran da naka shine inganci. Duk wanda ya sayi gare ka to ya tabbatar da ya sai ingantaccen abu, babu ladama. Kenan wannan yana cikin abubuwan da za su sa ka samu na kanka. Daga ciki akwai ƙoƙarin gyara abin da ke da kwai. Abin da dama akwai shi cikin gari kuma mutane na ta sayan shi ko suna ta haraka, to amma abin da ke da kwai kai za ka ɗauko ka gyara ka tattala. Misali, wata ɗaliba a école, ɗaliba ce ‘yar primaire, aka ce kawai ita sai ta yi lissafin to tana son ta samu kuɗi, amma kuma dai Abinci take so ta saida, kuma gashi na ana ta saidawa. To ya kamata ita ta yi? Bari ita ta gyara harkanta na saida abinci. Kawai sai ta je ta ɗora daho abinci na recreation. In ta daho, sai ta bi classe classe, duk wanda yake son kaza ya kawo sunan shi, sai ta yi list. Classe classe take bi. In ta yi list ɗinsu, yanzu da an fito recreation kuna zazzauna classe, za ta zo ta kakkawo muku. Aka ce dandanan dandanan kawai ta yi arziki. Saboda kai imagine yanzu, saboda wannan ingancin da cewa za ta zo ta kawo, tana yiwa duk mutum guda sai ta ci ribar $10 akan shigo. To kaga wannan ba abin renawa ba ne. Yanzu ka kaddara in duk mutum guda ta ci ribar $10, in ta ba mutum 100 nawa kenan? In ta ba mutum 1000 nawa kenan? $10 10 sau 1000 nawa ne? To ka ɗauki ƙaramin misali, sau 100 nawa ne? Sun kai kusan jikka 5 ko? To in jikka 5 ne, biyar biyar a sau 30 aka yi wata, ta samu nawa kenan? Kaga ta ɗara wasu salaire ko? Ta wuce wasu manyan ma'aikata tun daga nan wurin. Kuma ɗaliba ƙarama take da kai. Na haka wato zama kamar ƙunƙu ba motsi shine matsala, amma motsi ya hi laɓewa ko mun ƙanƙantar shi. Yau in ka ɗauki misali, ko da essence ka zo ka kasa, ka san wani shi yake shi wa ɗan université ya za a sai da essence. A duk wannan rashin kai ne, wallahi dai rashin kai da rashin lissafi. Yanzu ka ɗauka, sai ka zo ka kasa essence, in bisa babban hanya ne ka aza, duk litir guda in ka saida sai ka ci ribar $10, sai ka saida litir 1000 a wuni. In haka lissafa wannan dala goma goma sau 1000, sai ta kusa kaiwa jikka 50. To a ce a yini kana samun jikka 50, don girman Allah wa ya ɗara ka? Amma dariya a ce aikin kaskanci kake duk aje a faɗi, in aka ƙare daga baya za a gane wa za a ma dariya. Saboda haka wannan yana cikin hanyoyi, yana cikin hanyoyi wato ɗora wani abu wanda aka fara ba a ida ba, kai ka yi ƙoƙarin ida shi. Ida abin da ba a ida ba, wannan yana cikin hanyar saman ma wato kai aikin yi. A ƙarshe wato shine ciki abin da ke da kwai tawaya. A cikin al'umma akwai wasu ababe, amma dai akwai tawaya cikinsu, to kai sai ka zo ka ida cike su, ka yi su da kyau. Kaga waɗannan suna cikin hanyoyin da duk kowane guda ɗaya ka yi lissafi a kan shi, to yana haskaka ma ya baka damar ka ƙirƙiran ma kanka wani abu wanda insha Allahu ta'ala zai zama maka aiki nai kuma ya zama madogara gare ka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muka ambata, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mamu su kuma ya share su daga cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala zan dakata a nan. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.